الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai wani kilif da mutane suka yi ta turowa, kuma na gan shi ya yi ta yawo a yanar gizo, na wani daga cikin 'yan uwa malamai da yake magana akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ta zo ta cewa mutumin da zai layya ko yake da niyyar zai yi layya, to idan goman farko ta Zulhijja ta kama, to ya dakatar da aske gashin kansa ko yanke farcen wato hannunsa ko kafafunsa. Wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a cikin hadisai da daban-daban da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To amma shi wannan malami, abin da ya jawo hankali ga masu kallo ko masu sauraro, irin yadda ya yi magana akan matsalar da wani abu na izgili-izgili, ga wani abu na wato kamar gatsali da sauransu, wanda kuma a ƙa'ida ta ilimi ba haka ya dace a ce malami ya yi ba, musamman matsala wacce take da tushe daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Har ma Ibn Hazm yana cewa matsala ce da ba a samu wani ɗaya daga cikin sahabbai da ya saba mata ba. To idan mutum zai faɗi wani ra'ayinsa da yake ganin akwai wasu daga cikin malamai da suka yarda da ra'ayin, to sai ya faɗe shi cikin girmamawa ga sauran ra'ayyukan malamai, musamman ma kasancewa su suke da yawa kuma su suke da abubuwan da za su faɗa na dalili da littattafai da sauransu. To amma faɗarsa cikin gatsali, wannan shi ya jawo hankalin mutane da yawa akan al'amarin. Wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan hadisin Ummu Salama, wanda shi wannan malami yake nuna kamar shi kadai ne hadisi, kuma ya nuna cewa ma hadisin hadisi ne wanda ko hadisin na Aisha ya shafe shi ko kuma a'a bai inganta ba, na Aisha ne ingantacce. Banda wannan hadisi na farko dai hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya inganta shi, kuma da yawa daga cikin malamai babu wani wanda ya ja da shi a kansa. Hadisi ne tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan goman Zulhijja ta kama ta farko, ɗayan ku yana nufin zai layyato, kada ya riki wani abu daga cikin, wato kada ya ciri wani abu daga cikin gashin kansa ko kuma farcensa. To ba kuma wannan ne kaɗai hadisin da ya zo akan matsalar ba, kamar yadda wasu da suke ƙoƙarin su kawo tarnaƙi ko su kawo shubha a cikin matsalar suke nuna cewa shi kaɗai ne hadisin Ummu Salama. Sanda aka yi magana su hadisin Ummu Salama. Hadisin Ummu Salama la shakka shine Ummul Bab. To amma akwai wasu ruwayoyi da suka zo wanda suke tabbatar da abin da hadisin Ummu Salama ya zo da shi, kuma ko da a ce hadisin Ummu Salama shi kadai ne a wannan babin ya isa ya zama hujja, baya buƙatar sai an samu hadisai da yawa. Hadisin Ummu Salama kadai in ya tabbata to ya zama hujja ce da wajibi a yi riko da ita kuma a yi hujja da ita a addini. Bayan hadisin Ummu Salama akwai hadisi a cikin Musnad na Ishaq ibn Rahuya, kuma yana nan cikin Mustadrak na Hakim, hadisin Shu'ba daga Qatada yake cewa an faɗa wa Sa'id ibn Musayyib, wato malamin sa, cewa Yahya ibn Ya'mur, wanda malami ne daga cikin tabi'ai a Khurasan, ya kasance idan goman wato farko ta shigo sai ya dakatar da aske gashin kansa ko kuma cire wani abu na akaifarsa. Wato yana gaya wa Sa'id ibn Musayyib wannan magana cewa ga wannan tabi'i Yahya ibn Ya'mur ga abin da yake yi. To shine Sa'id ibn Musayyib yake cewa sadaq, kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yaquluna zalik. Abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke faɗa. Kaga wannan hikayar ijma'i ce daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Sa'id ibn Musayyib ya san maganganunsu da fatoyinsu. Sa'id ibn Musayyib shine sayyidut tabi'in, kuma yana daga cikin waɗanda Ya himmatu da tattara fatawoyin sahabbai da hukunce-hukuncensu, babba ne a cikin tabi'ai. Ya tabbatar da cewa haka sahabban annabi suke faɗa. Wannan isnadinsa sahihi ne. Bayan shi Musaddad ya ruwaito wannan kamar yadda ke cikin Al-Matalibul Aliya na Ibn Hajar, da ya tattara zawa'id na masanid guda takwas, daga ciki har da Musnad Musaddad. Musaddad ɗin shine malamin ashabul kutub sita da sun yi ruwaya daga wajensa. Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal mutumin Basra ne. Saboda haka magana ce ta daɗe, ta girmi Bukhari, ta girmi Muslim, ta daɗe cikin malamai marubuta sun kawo ta. Hakanan Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar ya kawo ta ta hanyoyi daban-daban. Sannan Ibn Abi Khaythama a cikin littafinsa at-Tarikh shi ma ya ruwaito cewa Yahya ibn Ma'mar, wato yana cewa Ali ibn Abi Talib, idan Ali ibn Abi Talib yana cewa Ali ibn Abi Talib duk sanda goman farko na Zulhijja suka kama ya sayi abin layyarsa, to yakan dakata wajen aski gashin kansa ko cire akaifarsa. Qatada, wanda shi ya rawaci hadisin daga wani da ake cewa Kathir ibn Abi Kathir, sai yake cewa wannan abin da naji sai na gaya wa Sa'id ibn Musayyib, wato ya gaya wa malaminsa, sai malaminsa ya ce kazalika kanu yaqulun, haka suka kasance suna faɗa. Wato yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tabi'i yana magana irin wannan yana nufin sahabbai. Wannan yana nan kamar yadda ke cikin at-Tarikh na Ibn Abi Khaythama, hakan yana cikin littafin at-Tamhid na Ibn Abdul Barr, hakanan a cikin al-Muhalla na Ibn Hazm ya ruwaito daga Mu'tamir ibn Sulaiman At-Taimi, daga babansa Sulaiman At-Taimi, Sulaiman At-Taimi, Sulaiman ibn Bilal, wani tabi'i ne daga cikin tabi'an Madina, yake cewa Anas, afwan, Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ya kasance idan goman farko suka shiga, to yakan dakatar da, wato yakan karhanta wa mutum zai yi layya ya aske wani abu na gashinsa ko ya cire wani abu na akaifarsa har sai ya yi. Ya ce har ta yara, yana nufin in za a shigar da yara shi a tashi fahimtar ma ba wai kawai ya danganta da shi wanda zai yi layyar ba kaɗai, hatta idan zai shigar da yaransa a cikin layyar, shi Anas, afuwan, shi Ibn Sirin yana ganin cewa ya kamata su ma a dakata da yi musu aski ko yanke musu akaifa. To wannan maganar bayan tabi'ai malamai da yawa sun tafi a kanta. Ita ce maganar Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i, ita ce maganar Imamu Ahmad ibn Hanbal, don shi yana ma wajabtawa a yadda mazhabarsa take, suna ga haramun nema mutum ya yanke kaifarsa ko ya aske gashinsa lokacin da goman farko su kama kuma yana da niyyar zai layya. Wannan ita ce shine ra'ayin Ishaq ibn Rahuya, shi ma ɗaya daga cikin manyan bijiman malamai ne na musulunci da suka yi lokaci guda da su Imamu Ahmad. Hakanan shine ra'ayin Al-Auza'i. Al-Auza'i ɗaya daga cikin manyan malaman Sham, sunan shi Abdurrahman ibn Amr Al-Auza'i, shi ma wannan shine ra'ayinsa. Dangane da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda ta kawo, aka kawo cewa da take maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan aika abin hadayarsa, wato hadayarsa da za a yanka masa a nan Makka, yakan aiko da su ba tare kuma da ya daina wani abu da ya saba yi ba, ba tare da wani abu da yake halal gare shi ya haramta ba. To wasu sai suke fahimtar kamar shi wannan hadisi tana inkarin maganar Ummu Salama ko hadisin Ummu Salama ne da shi, kamar irin an faɗi maganar da Ummu Salama ta kawo, ita kuma take nuna cewa ba haka bane, tare da cewa maganar Ummu Salama inda ta nufa daban, maganar kuma Aisha inda ta nufa daban. A maganar Aisha tana yin ta ne ga waɗanda suke ganin cewa idan mutum ya aika hadayarsa Ba zai je hajji ba amma ya aika hadayarsa da za a yanka a nan Makka lokacin da aka yankan hadaya ranar 10 ga wata. To ko da ba zai je hajji ba, to duk abin da yake haramta ga alhaji shi ma ya haramta a kansa. Saboda haka ba maganar aski da yanke kaifa kawai take magana ba. Wanda ya shiga ihrami ba zai sa turare ba, ba zai kusanci matarsa ba, ba zai ɗaura aure ba, ba za a ɗaura masa aure ba. Abubuwa da yawa waɗanda an san su a cikin mahzuratul ihram, wanda aka san duk wanda ya shiga harami yake aikin hajji ba zai yi ba, wanda aski da yanke akaifa yana daga ciki. Amma akwai wasu abubuwa da suka shafi wannan. To akwai waɗanda su suke ganin cewa mutumin da ya zauna daga garinsu bai tafi hajji ba sai ya tura hadayarsa, to duk abin da ya haramta akan alhaji wanda yake a cikin aikin hajji to shi ma ya haramta a kansa. To shine sai take inkarin wannan, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Amra bintu Abdurrahman take cewa Ziyad ibn Abi Sufyan ya rubuta wa Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa man ahda hadiyan haruma alaihi ma yahrumu ala alhaj hatta yunhara hadiyuhu. Duk wanda ya aika hadayarsa, wato shi ya zauna a garinsu, to abin da duk ya haramta akan alhaji shi ma ya haramta akan sa har sai an soke hadayarsa. Sai Amra ta ce, Aisha radiyallahu ta'ala anha sai ta ji maganar Ibn Abbas, sai ta ce laisa kaza, laisa kama qala Ibn Abbas, maganar ba haka take ba. Ta ce ni ne nan na kukkulla abin rataye na hadayar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannuna, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataya su ga dabbobin sa na hadaya da hannunsa, sannan ya aika su tare da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu zuwa Makka don a yi masa hadaya a can. Sai ta ce falam yahrum ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'un ahallahu Allahu lahu hatta nahara alhadiya. Amma babu wani abu da ya haramta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya halatta masa har aka yi masa wannan yanka. To kaga a nan tana maganar hadaya, shi ko hadisin Ummu Salama yana maganar layya. Wanda ya aika hadaya ba za a ce abin da ya aika na hadaya zai zama ya haramta masa wani abu kamar yadda alhaji yake. Amma shi kuma hadisin Ummu Salama yana magana ne akan layya, wanda ya niyyar layya. Saboda haka hadisai ne wanda kowanne ya nufi abu daban. Sannan malamai sun yi maganganu akan yadda ya kamata a kalli wannan hadisi na Ummu Salama da kuma hadisin Aisha, ba wai ɗaukan ɗaya suka yi suka yi watsi da ɗaya ko suka daki ɗaya da ɗaya ba, kamar yadda shi wannan malami yake ƙoƙarin yayi. Za mu ga Ibn Tin Abdulwahid Ibn Umar al-Maliki, babban malamin Malikiya ne, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo maganarsa a cikin Fathul Bari, ya tafi akan cewa wancan hadisi na Ummu Salama yana magana akan layya, wannan hadisi kuma Aisha tana inkarin waɗanda suke ganin cewa mutumin da ya haika hadayarsa shi ma hukuncinsa hukuncin alhaji ne. Saboda haka hadisin kowanne fuskarsa daban. Gabanin Ibn Tin, Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda yake cikin littafin Masail Salih, tambayoyin da Salih ya yi wa mahaifinsa Ahmad ibn Hanbal, yana cikin mujalladinsa na biyu, haka nan yana cikin At-Tamhid. Imam Ahmad ya bijirar wa malaminsa Abdurrahman ibn Mahdi waɗannan hadisai biyu, ya ce ya kake ganin waɗannan hadisai biyu? Sai ya zanto Abdurrahman ibn Mahdi bai ba shi ansa ba nan take, sai ya bijirar wa ɗaya malaminsa da ake ce masa Yahya ibn Sa'id al-Qattan, sai shi kuma ya gaya masa cewa to wancan hadisin yana magana ne akan hadaya, wannan kuma yana magana akan layya. Saboda haka wancan yana da fuskar sa daban, wannan yana da fuskar sa daban. Wancan yana maganar mutumin da ya aika hadaya bai je aikin haji ba, ba za a yi masa hukuncin alhaji ba. Wannan kuma yana magana akan wanda ya niyyar layya. Haka Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ba wa Imam Ahmad ansa. Wannan malami da dadde ne, malamin Imam Ahmad, ko wannan kawai aka faɗa kasan da dadde ne, ba na yanzu ba ne, ya rasu shekara 198, wato a ƙarshen ƙarni na biyu. To shine Imam Ahmad ƙarshe sai ya ce wa haka za a qul, ni ma wannan ita ce maganata.
Ibn Rajab a cikin littafin Lata'iful Ma'arif shi ma haka ya haɗa hadisan guda biyu, bai yi musu irin wannan iban karan mahaukaciya ba, yana cewa ɗaya ya soke ɗaya ko ɗaya bai inganta ba saboda ɗaya. Wannan ba hanya ce ta ba maslak ne na masu tahqiqi a cikin ilimi ba. Abul Walidul Baji, an dai san Abul Walidul Baji, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan mazhabar Malikiya. A cikin littafinsa Al-Muntaka da ya yi sharhin Muwadda na Imam Malik, da ya kawo hadisan nan guda biyu, a hadisin Aisha sai ya sanya hadisin Aisha sai ya ɗauke shi a matsayin hadisin da zai nuna cewa hadisin Ummu Salama abin da ya ƙunsa ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Wato ba soke hadisin Ummu Salama ya yi da hadisin Aisha ba, sai ce hadisin Aisha yana nuna cewa abinda hadisin Ummu Salama ya kunsa mustahabbi ne. Kowa ya san mustahabbi yin wani abu mai kyau da za ka samu lada, yin wani abu mai kyau da za ka samu lada. Shi kuma mustahabbi kullum malamai kwadaitarwa suke a kansa, ba korar mutane suke daga gare shi ba. Ma'ana mustahabbi, abinda ce mustahab ay ma ahabbahu Allah wa rasuluhu, abinda Allah da manzo suke so. To kaga ba malami ba zai kori mutane daga abinda Allah da manzansa suke so ba. Saboda haka shi a gurinsa maimakon a ce wajibi ne ko haramun ne mutum ya taɓa wani abu na gashin kansa ko ya cire akaifarsa, in yi haka ya saba Allah, to shi a gurinsa yana ganin mustahabbi ya bari, ya bar wani abu na lada, amma ba za a jingina masa laifi ba. Hujjarsa hadisin Aisha, hadisin Ummu Salama kuma ya tabbatar da istihbab. Kaga wannan shine ra'ayi na malami wanda ya san tahqiqi na ilimi. To wannan shine abin da Abul Walid al-Baji yayi a cikin littafinsa Al-Muntaqa, yayin da ya kawo kissar, yayin da Imam Malik ya kawo kissar Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya aika aka saya masa abin layya, ran da ake yankan layya aka yanka, aka zo aka gaya masa cewa an yanka masa abin layyarsa. To sai kira wanzami ya masa aski. To shine yake cewa amma wannan ba wajibi bane. To shine al-Muntaqa bin Abul Walid al-Baji yake cewa to kaga wannan ya nuna cewa mustahabbi ne barin gashin ba tare da askewa ba har sai bayan mutum ya yanka abin layyarsa. Haka ya fahimci maganar aikin Abdullahi dan Umar. Aikin Abdullahi dan Umar ne yana cikin Muwadda na Imam Malik, da ya zo ya kawo wanda ya ce wannan yana nuna cewa Abdullahi dan Umar ya bar gashinsa bai aske ba sai bayan an yanka masa layyarsa, sannan ya aske, sannan ya nuna wa mutane to amma ba wajibi ba ne. Albaji ya ce to wannan yana nuna mustahabbi ne. Dalilin zamansa mustahabbi sai ka hadisin Ummu Salama. Ya ce kuma abin da ya sa muka ɗauki hadisin Ummu Salama ba ya nuna wajabci hadisin Aisha. To kaga wannan duka matafiya ce ta malamai waɗanda suke bin abu a cikin nutsuwa da ilimi, su kalle su da kallo na basira, ba irin wannan ɗiban karan mahaukaciya ba. Kuma wannan maganar cewa mustahabbi ne shine ra'ayin Malikiya, shine ra'ayin mazhabar Malikiya. Al'ubbi a cikin littafinsa Ikmalu Ikmalul Mu'lim ya hakaito daga Imam Malik cewa a gurinsa mustahabbi ne. Sannan daga cikin manyan Malikiya da aka hikaito daga wannan magana daga wajensu, ko shi Abul Walidul Baji ya hikaito daga Abubakar Al-Abhari, ya hikaito daga Abul Hasan Ibn Al-Qassar, ɗaya daga cikin manyan mazhabar Malikiya, wanda duk mutumin da yake karatu a cikin littafin Malikiya ya san waɗannan malamai ba abin a yi musu irin wannan kallo ba ne a ɗauki cewa maganganunsu kamar wasu sababbin maganganu ne. Uyunul Masail na Alqadi Abdul Wahab ya kawo maganar Abul Hasan Ibn Al-Qassar cewa wannan yin hakan mustahabbi ne. Kuma daga cikin abin mamakin da shi wannan kilif na ga ya kunsa, maganar da yake cewa wannan mas'ala ko wannan magana ba ta fi shekara 20 ba, ba a santa ba. Na yi mamakin a ce malami da ya karantu kuma a ce zai faɗi wannan maganar. Maganar nan tana nan cikin littafan Malikiya. Malikiya ita ce mazhabar da malamai mu suke tutiya da ita, tun can da akan ta suke wannan tutiya, su Malikiya ne. Kuma musamman a littafin Muktasar, littafin Muktasar ana ganin shine ma makura A wajenmu idan mutum ya kai karatunsa ya kai muktasar, to ya kai makura a sanin mazhabar Malikiya. A cikin muktasar ya kawo shi cikin abubuwan da suke mustahabbai, mandubai, wato abubuwan da ake so ga mutumin da zai yi layya, ya kame gabarin yin aski, ya kame gabarin yanke a kaifarsa. Ya kawo shi a ciki, ya ce 10 a cikin 10 farko na Zulhijja. Kuma wani muktasar littafi ne da ake karanta shi ya daɗe, har a yi maganar shekara 20, kamar cewa kafin shekara 20 ba a karanta muktasar. Muktasar ɗin yana nan cikin garin Kano, guraren da suka shahara ma da shi, mutanen malaman Madabo sun shahara da muktasar, haddace suke kuma karantar da shi ake a makarantun soro. Amma ka zo ka ce wai magana ce ba ta fi shekara 20 ba, to kana nufin shekara 20 ba muktasar ne, ko a shekara 20 karatun bai zo kanta ba ne, ko ana karantawa amma ba a yadda ne, ko menene? Ban san dai me shi malamin yake nufi ba. Sannan littafan shuruh na muktasar duka, duk wanda ya biyo ta kan wannan magana zai ƙara ƙarfafa ta, kuma ya kai hadisin Ummu Salama dan ya ƙarfafi wannan zance na mai muktasar. Ka ɗauki sharhun ad-Dardir, sharhu sagir, ka ɗauki sharhin al-Khirashi al-Mukhtasar, ka ɗauki sharhin Zurqani al-Mukhtasar, Minahul Jalil na Illishi da sauransu da sauransu, suna nan wanda sun yi magana akan wannan. Sheikh Muhammad Ahmad Ar-Rahuni a cikin Hashiyatul Rahuni ala Sharh Zurqani shi ma ya yi magana mai tsawo akan wannan. To kaga magana tana nan ta cika a cikin littafin Malikiya da suke cewa sunna ce, mandubi ne. Da abin da ce mandubi ne da asali daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kawai da ka ake faɗa ba. Kuma wannan hadisin Ummu Salama din shine hujjar su. Sannan cikin mazhabobi kakaf, mazhabar Abu Hanifa ita ce aka samu. Abu Hanifa ya ce da ka aske da ka bari duk ɗaya, babu wani fifiko a ciki. Wanda kuma shi ma daga cikin mazhabar sashi malamai da yawa sun saba ma wannan ra'ayin nasa, saboda ra'ayinsa bai dogara, bai gina shi akan wani hadisi ba. Shi bai ma kawo hadisin Aisha bai ce saboda hadisin Aisha, kamar da shi wannan mutum yake nuna. Amma za mu ga al-Imam Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar da ya zo ya kawo hadisin Ummu Salama ya tabbatar da shi, ya tafi akan cewa sunna ce yin haka. Yin haka sunna ne da mutum zai samu lada akai idan yayi. Ya saba wa malaman da yake jingina kansa zuwa ga mazhabarsu, wato malaman Kufa. Haka yake a cikin littafin Sharh Ma'anil Athar da aka koma aka duba mujalladin sa na 3. Haka nan Ibn Abdul Barr at-Tamhid da ya zo yake cewa a nan abin nan Abu Ja'far at-Tahawi ya saba wa malaman Kufa, wanda su ne malamai, saboda ya inganta hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. To wannan shine matakin da malamai suka yi ta magana a kansa, amma a zo ana cewa wata magana ce sabuwa sabuwa, shi bata fi shekara 20 ba. Wannan mutum da yake faɗar wannan kamar yana wa mutane shelar cewa shi ko da ya karatu ya karanta a baya manta, yanzu yake ga babu ne, yanzu yake ji, ko kuma daman can karatun babu inda ya ji. Baya dacewa mutum zai faɗi ra'ayinsa amma ya irin wannan gatsali da cewa shi sai ya kwana 5 ma sannan zai, sai ya yi wata ya kwana 5 ma sannan zai askinsa. To nuna da wa yake wannan? Duk cikin malaman da suka yi tattauna matsalar ba wanda ya irin wannan gatsali. To saboda haka wannan shine bambanci tsakanin yadda da aka karantar da al'umma, aka sanar da mutane ilimi, da yadda yanzu aka ɗauki abin kamar wani wasan yara, kamar wani wasan kwaikwayo, ba a ɗauki karatu da daraja irin wannan ba. Da yawa daga cikin malamai sun tattauna akan hadisin Ummu Salama da hadisin Aisha. Hadisin Aisha, kamar yadda maganganun Tahawi suke nuna a cikin Sharh Mushkil al-Athar, hadisin Aisha am ne, hadisin Ummu Salama khas ne. Hadisin Aisha am ne, ya ƙunshi abin da ya shafi yanke aka yi fa da aski da wato sa turare da barin kusantar mace da barin daura aure ko a daura mutum aure, duk dai wasu mahzuratul ihram ya kunshe su. Wannan am ne. Hadisin Ummu Salama kuma yayi magana ne kawai akan abin da ya shafi aske kai da kuma yanke akai fa. Saboda haka wancan am ne, wancan khas. Ga duk wanda ya san ilimi na usulul fiqh ya san ba a kafa ta'arud bainal am wal khas.
Da'iman al'am muqaddam ala al-khas, ana gabatar da, afwan, al-khas muqaddamun ala al'am, ana gabatar da khas ne akan am, saboda shi am ya zo a dunkule, shi ko ne ya keɓe wasu abubuwa, kamar faɗar Allah subhanahu wataala: hurrimat alaykumul maitatu wad-damu, an haramta muku jini, an haramta muku mushi. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna cewa a cikin jini, a cikin mushe akwai abin da aka halatta, mushen fara da mushen kifi. Kaga bai shiga cikin wancan umumi ba, sauran mushen abubuwa sun shiga ciki, amma banda wannan da aka keɓance. Sannan haka addam, hadisi ya nuna cewa an haramta mana, an halatta mana at-tihal wal kabid, wato saifa da hanta, da cewa jini ne asalin su, amma an halatta su, so aka fitar da su daga cikin umumin da yake ƙarƙashin waddam. Wannan abu ne wanda yake sananne a gurin ɗaliban ilimi wanda suke karatu, sun san cewa ba a nasabta ta'arud bain al'am wal khas. Hadisin Aisha hadisi ne am, in ma ka ɗauke magana cewa yana maganar hadaya, wannan kuma yana maganar layyato, a tsakaninsu akwai wannan am ne, wannan khas ne. Wal khas muqaddamun ala al'am, bal laysa bainahuma ta'arud, babu wani abu na cin karo tsakaninsu. Domin wannan tambihi ne ba don komai ba, saboda yawa daga cikin yan uwa suna ta tura abin, wasu ma suna cewa an wahalar da su kaza kaza kaza. Wannan suna ci ta annabi, wanda ya ga zai yi yayi, wanda ba zai yi ba ya bari, amma ba tare da an yi izgili ko an yi gatsali ga wani abu da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama suka yi magana akan sa, tabi'ai suka yi magana akan sa, ga littattafai nan duk mun faɗi wasu, wasu ma da yawa ban faɗe su ba. Littattafan Hanabila duka ba mu faɗi ko ɗaya daga cikin su ba ma, wanda suna nan cike da bayani akan wannan. So amma mutum a dinga magana da molanka kawai da ka, ba tare da shimfiɗa abubuwa da bayanansu ba, da faɗar mawuƙifi na malamai daban-daban. Mutum zai faɗi ra'ayinsa sai ya faɗa. Yau da cewa ni na tafi tare da Abu Hanifa, amma ni ga ra'ayina, sauran malamai kuma ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, ba wanda zai yi masa inkari, saboda daman haka duniyar ilimi ta gada, amma ba da irin wannan ɗiban karan mahaukaciya ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.